Barka da safiya baba.
Yawwa, sannu da zuwa. Yawwa, alhamdulillah. To kuma gashi ka ga dai a gaggauce nake zan fita. Ba wani abu ba ne yasa na ce ka zo. Ta gabatar min da kai ne a matsayin kai ne za ta aura. To kuma akwai auren yayarta. Na aurar da wasu, to su ma ina so yanzu nasun sai in haɗa.
Haba Asiya. Asiya, ya zaki min haka? A ce ki fito da wanda kike so zaki aura, Asiya ki kawo ni, Asiya kin kyauta min kenan?
Kai? Kai? Duk zuwan da kake yi gidan nan, ashe dama yaudarar ta kake yi?
Baba, ba soyayya ba ce fa tsakanina da Asiya. Yawwa, ni bestinta ne Asiya, ki faɗa min.
Ban gane me besti kuma?
Yawwa, to bari in ma bayani baba yadda zaka gane.
Kai.
Bari in ma bayani baba.
Kai.
To baba Asiya.
Kai.
Ni ba soyayya muke ba, ni bestinta ne, ga ta nan ka tambaye ta.
Kana ta maimaita mu wani besti, ni nan za a yi wa shegantaka wani besti kuma?
To idan an ce besti, soyayya ce tsakanin budurwa da saurayi amma ba ta aure ba.
Wani shegantaka ne za a kawo shi har cikin gida? Wai besti.
Yo ke dama Asiya a tunaninki ma ke auren ki zan yi? Eh, Asiya mijin aure zuwa ake a dubo wani a can gefe wadda bai san halayenka ba ka kawo shi ya aure ka. Ku rufa wa juna asiri, amma iri na irin ki Asiya ai ba batun aure. Wani gurin soshalewa ne a garin nan ba a sani da ke ba Asiya. Eh, fi sabilillahi a jina yana fa gurin da muke zama Asiya in ba mu je ba ba mai zama a wannan gurin. Eh, ai in na tashi aure ma Asiya ba irin ki ba, sai dai in dubo wata mai addini mai hankali wadda za ta kula da tarbiyyar 'ya'yana, amma ake ai hauka ake.